A cikin ci gaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Maganar ya Khalil ce ta katse min tunanina na maida hankalina a kansa. Ji na yana faɗin, ku je duk ɗinku na ba ku hutun kwanaki 5. Yau tsawon watanni 4 kenan da ba ku aikin bincike akan Godwin, amma babu wani ƙwaƙƙwaran magana. Idan na so yin aikin da kaina zan yi na gano a cikin kwana ɗaya kacal, amma ku sai yawo da hankali kuke min ko? Saboda an ba ku aikin da ya fi nawa muhimmanci. Ok, ba ni da matsala da ku. Ku je ku huta. Amma ku tabbatar min idan har na gano saka hannun waninku wajen ɓata min aiki da aka yi 3 weeks da ya wuce, wallahi sai ya raina kansa. Kun san halina ba sai wani ya ba ku labari ba. Za ku iya tafiya. Jikinsu duk a sanyaye suka fara haɗa kayansu suna ficewa, wasunsu ba su da laifi, saka su aka yi a kan dole. Wanda yake hararar ya Khalil kuwa sai jinjina kai yake yi da cije leɓe. Adams na kula da shi ya yi dariya a zuciyarsa. Yana faɗin za ka yi mai dalili ne a lokacin da boss ya kama ka dumu-dumu a hannunsa. Bayan duk sun fice ya Khalil ya maida kallonsa kan su Adams, Solomon and John, ku yi min bincike a kan dawa da waye a contract ɗin Barau sannan da mutum nawa yake hulɗa a rana. Kai kuma Tahir kai da Faruk ku min bincike asusun bankin Barau Modibbo da adadin kuɗaɗen da ke cikinsu. Kausar da Mahmud kuma ina so duk wani airport da ke Najeriya a hana Barau Modibbo jirgi ya tashi da shi da dukkan wani abinsa mai mahimmanci kada ya yi aiki, irin su ID card da dai sauransu. Ba na son kuskure, ku kula sosai akan abin da za ku yi, don shi tsuntsu ne mai wayo, tsuntsu mai wayo kuma ta baki ake kama shi. Ok sir, suka faɗa a tare gaba ɗaya. Wani ɓangare daban na ɗakin suka shiga, Adams ya kunna dukkan computers ɗin. Dandanan komai ya kawo wuta. Kowa ya zauna gaban kwamfuta ɗaya ya yi shiru. Shiru kake ji babu wani mai motsi sai na ƙarar danne-danne. Ya Khalil na tsaye a kansu sai ka ce malami da ɗalibai a ɗakin exam. Faruk ya ɗago yana faɗin lallai wannan mutumin ɗan cakwakiya ne. Asusun bankinsa fa kusan 16 ne a ciki da wajen ƙasar nan. Kai ɗan bala'i ne wannan wallahi sir. Ɗaure fuska ya Khalil ya ce Faruk ka kula ba wasa ne ya tara mu a nan ba, bana son shashanci. Da sauri Faruk ya ce sorry sir. Kausar ta ce sir, ga shi fa yana shirin barin ƙasar ta Kano State. Jirginsa zai ɗaga zuwa ƙasar Germany da ƙarfe 5 na yamma. Ƙarasowa ya Khalil ya yi inda suke ya ja kujera ya zauna kusa da su. Kwamfuta ta matso masa da ita ya saka siririn farin glass a idonsa ya fara dubawa a natse. Leɓensa ya cije sannan ya fara danne-danne zuwa can ya ce Adams. Da sauri Adams ya amsa da yes sir. Kira min number ɗin Captain Salis Mozambique. Okay sir. Da sauri ya fara laluben number a contact ɗin ya Khalil. Babu daɗewa ya same shi sai dai bai ɗaga ba. Ya kuma kira a lokaci na biyu. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga da sauri Adams ya kara ma Khalil a kunne. Muryar Captain Salis ya ji yana faɗin sorry sir. Sorry Jay, wallahi ina wani aiki ne, kana lafiya? Lafiya lau Captain, ya aikinka? Alhamdulillah, kai ma ya naka, muna ta fama fa. Captain please akwai jirgin da zai tashi yau zuwa Germany. Yes of course Jay, akwai 5 p.m. Za ka yi tafiya ne? A'a, ina wani bincike ne, na gode sosai. Okay, thank you Jay. Kar ka damu. Cirewa ya yi daga kunnensa tare da tura ma Kausar kwamfuta ɗin gabanta. Ya miƙe tsaye yana faɗin Adams, ina so a tura security report zuwa immigration office yanzu da hanzari. Don su yi seizing ɗin passport ɗin Barau Modibbo a dakatar da shi daga barin ƙasar. Okay sir. Ci gaba da musu bayani da dabarun da za su bi wajen tafiyar aikinsu duk kuwa da dukkansu gwaraza ne akan sanin sirrin kwamfuta. Sai da mama ta yi ma Aisha tsiya sannan ta ɗan saki jikinta. Ita mamaki ma abin yake bata. To ko da ma can hasashenta bai yi daidai ba akan ko Aisha na son Khalil ɗin. Duk wanda ya ga halin da Aisha take ciki tun a jiya zai tabbatar ba ta son auren ne. Amma ta san yadda za ta ɓullo ma lamarin ko don ta kuɓutar da marainiyar 'yarta. Aisha kan bayan ta yi wanka sai ta ɗauki wayarta ta koma can bayan ɗakunan gidan. Namba ɗin Anty Mira ta kira, babu daɗewa ta ɗaga. Tana ɗagawa ta saki kuka. Cikin mamaki Mira ta ce ke lafiyarki kuwa? Ko wani ne ya rasu? A'a Aisha ta faɗa cikin shashsheƙar kuka. To me ya faru? Aisha na kuka ta zayyane ma Mira komai. A mamakin Aisha sai ta ji Mira ta daddage ta rangaɗa guda. Da sauri Aisha ta janye wayar daga kunnenta.
Sai ta tabbatar Anty Mira ta gama sannan ta maida wayar tana kuma rushewa da kukan. Kai ku ji min sakara, to me abun kukan kuma? Allah ya cika miki burinki, baki taɓa zaton za ki samu Khalil a matsayin mijin aure ba. Amma cikin sauƙi Allah ya baki. Ko yanzu kin daina son sa ne? Ni fa Anty Mira ba wai na daina son sa ba ne, amma na so a ce ko da zan same shi sai burinmu ya cika a kan sa Hajiya Babba tukunna. Yanzu ya za a yi ina auren sa na samu damar ɗaukan fansa akan abin da mahaifiyarsa. To ai wannan shine ma mai sauƙi Aisha, kada ki ɓata abin farin cikin da ya same mu da baƙin ciki maƙiyanmu. Yanzu dai ki bari gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo Abuja. Idan na zo za mu tattauna har da batun message da aka miki akan Gwaggo Bintu. Dan ni abin ya fa ɗaure min kai. Na yi iya hasashe na na gaza binciko ko wane. Wallahi ba ke kaɗai ba Anty Mira, ina cikin son gano wane ne aka kuma hargitsa min ƙwaƙwalwa da maganar nan. Yanzu dai sai kin dawo ɗin sannan a gaida min mom da Raudat da su Safa. Ok, sai mun dawo za su ji. Hajiya Babba kam gidan Hajiya Kalsum ta je da sanyin safiyar nan, ko ma barci ba su tashi ba. Ita ce ta tashe su. Aminiya, lafiya kuwa da farar safiyar nan? Ina fa lafiya Aminiya, ina cikin tashin hankali wallahi. Wai Alhaji ya rasa da wadda zai haɗa Ibrahim aure sai jinin Fatima maƙiyata? Ban gane me kike nufi ba. Wataran ke ma fa sai a hankali. To Alhaji ne jiya da daddare ya tara mu shi da munafukar tsohuwar nan. Wallahi da ba dan yayar mahaifiyata bace ba, da sai na saka an ɓatar min da ita. Ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar mata. Lallai ma Alhaji Abdallah. Mijin nan naki fa shi ma akwai taurin kan tsiya. To in banda abinsa ya ma za a yi haɗa jinin kura da kare a rami ɗaya? Ke baki faɗa masa Ibrahim ɗin yana da wadda zai aura ba? Na nawa kuma? Na faɗa shegiyar tsohuwar da ta ce aure babu fashi, ya kike so na yi? Wallahi kullum addu'a nake yi Allah ya kashe jimammar tsohuwar nan mota. Dan ni ita ce kawai matsalata a gidan. Ta shige min hanci na rasa yadda zan na fato ta. Ta fito wallahi. Ke, ai in sun san wata ba su san wata ba, ki bar su su yi auren kawai. Kamar ya na bar su Aminiya, kin san ko me kike faɗa? Ni kuwa na sani Aminiya, kawo kunnenki ki ji. Da sauri Hajiya Babba ta miƙa hannunta Hajiya Kalsum ta gwargwaɗa mata magana. Dariya suka kwashe da ita har da tafawa. Hajiya Babba ta ce wannan shawara ta yi Aminiya. Kin ga daga baya sai a yi bikinsu da Aliya. Yawwa ko ke fa? Daɗina da ke akwai fahimta. Da duk kin bi kin tada hankalinki a banza. Ki bari kawai. Wallahi jiya ko barci ma ban yi ba. Yadda na ga rana haka na ga dare. Amma yanzu zuciyata sakayau wallahi. Ha, to mu ɗin na wasa ne Aminiya? Suka kwashe da dariya suna tafawa sai ka ce wasu ƙananun yara. Gwaggo Bintu na ɗakinta na ɓangaren mama zaune take a bakin gado ta rabka uban tagumi. Abin duniya duk ya ishe ta. Mamaki take yi duk yadda ta ƙuntata rayuwar Aisha a baya, amma yanzu take ta neman hanyar kuɓuta da ita. Anya ba wani abu Aisha ke shirya ma rayuwarta ba? Kai lamarin da mamaki gaskiya. Da sauri ta ɗago kanta don jin alamar shigowar mutum. Mama ce ta shigo ɗakin nata. A'a, Bintu lafiya kuwa? Cikin kame-kame ta ce babu komai Fatima. Amma don girman Allah ki yafe min abubuwan da na miki lokacin kina gidan yaya. Wallahi sharrin shaiɗan ne, tabbas ke mutuniyar kirki ce. Tunda baki dubi halayena na baya ba kika taimaka min, na gode sosai. Murmushi mama ta yi tare da zama bakin gadon ita ma, babu komai Bintu. Ai ya riga ya wuce, na yafe miki. Kowa yana kuskure a rayuwarsa ai. Gwaggo Bintu ta jinjina kai tana share hawaye da sake jinjina kyakkyawar zuciya irin ta mama. Duk da tana da faɗa amma mutum ce mai matuƙar sauƙin kai idan ka iya zama da ita. Ni kam Bintu wai don Allah waye ya kai Aisha karatu ƙasar waje a gidan nan? Ba ƙaramar faɗuwa gaban Gwaggo Bintu ya yi ba, tuni har zufa ta fara ketowa a sassan jikinta. Tuna gargaɗin da ya mata ne ya saka ta saita kanta da sauri. Murya a dake ta ce, Fatima, wanda ya kai Aisha karatu ya ce kar na faɗa. Bara na miki dalla-dalla yanda za ki fahimce ni. Lokacin da na zo da Aisha gidan nan kowa ya tausaya mata. Sannan kuma Aisha ta ci gaba da taya ni 'yan ayyukan gidan da nake yi. Wannan ya saka shi kira na gefe min tambayoyi akan Aisha. Ban ɓoye masa komai ba, na sanar masa shine ya ce zai taimaka mata ta je makaranta. Abin da ya sa aka danganta tafiyar tata da taimakon mai ciki don ku bari ne. Na san kai tsaye Yaya Bilyaminu ba zai yarda Aisha ta tafi karatu wata ƙasa ba. Amma don Allah ki fahimce ni. Shi ya ce domin Allah ya shi ya sa baya son kowa ya sani. Ajiyar zuciya mama ta sauke don ta yarda da zancen na Gwaggo Bintu. Ta ce to amma me yasa tunda Aisha ta tafi karatu baki zo Kano ba har bikin su Hafsat amma babu ke? Haka ne, Hakan ta faru sakamakon Lagos da na je kula da Zuwaira ɗiyar Hajiya Babba. Ta samu ciki yana ba ta matsala ne, daga baya ma ta haihu ɗan babu rai. Wallahi Fatima na sha wahala a wajenta ita da 'ya'yanta. Wannan dalilin ne ya saka har na yi jinyar nan a asibiti. To Bintu, rayuwa sai haƙuri ai, gashi ya wuce kamar ba a yi ba. Aisha da ke jikin ƙofa laɓe ta saki ajiyar zuciya tare da faɗin alhamdulillah. Da sauri ta bar jikin ƙofar don jin alamun mama za ta fito. Hankalin Barau Martuba a tashe yake sosai don an tabbatar masa jirgi ba zai tashi da shi ba. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta yi seizing ɗin fasfot ɗinsa. Bai gama fita daga wannan rikitar ba ya ga alamun rufe asusun bankunansa da aka yi gaba ɗaya. Zufa ce ta fara keto masa a dukkan sassan jikinsa. Cikin sassarfa yake fitowa daga airport ɗin tamkar zai kifa ƙasa. Yaransa biyu na bin sa a baya, su kansu a kiɗime suke. Muna sauraron ka je, tun ɗazun ka kira mu amma ka yi shiru ka kasa magana. Shin me ke damun ka ne haka? Ni fa tun da safe na fuskanci baka da walwala gaskiya. Ajiyar zuciya ya Khalil ya sauke cikin cije leɓɓansa ya ce hakan Tahir, ina cikin matsala gaskiya. Joseph ya ce matsalar me je? Idan akan kama Barau Martuba ne ai mun ɗauko hanya. Ko yanzu muka so kama shi za mu kama shi. Ba wannan matsalar ba Joseph. To ta meye? Cewar Yusuf. Aure, aure kuma kake son yi? Ɗan hararar Tahir ɗin ya gyara zamansa sosai. Muryarsa cungushe da ɗaci ya ba su labarin komai da ya faru. Dan ya yarda da su ba shi da abokan da suka san sirrinsa sama da su ɗin. Su ma duk kukansu shi suke faɗa ma. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya sai faman tafawa suke yi, tsantsar farin ciki ta bayyana a fuskar kowannensu. Yusuf ya ce alhamdulillah je, gaskiya mun daɗe ba mu yi makamancin farin cikin nan ba. Dama kullum damuwarmu za mu yi aure mu barka. Abin na matuƙar cin zuciyarmu, lallai Ubangijinmu ya karɓi addu'o'inmu. Allah mun gode maka. Ƙaramin tsaki yana hararar Yusuf ɗin, kai malam ba maganar wasa nake yi ba fa. Ya ina faɗa muku damuwata za ku mai da ni wani shaka tafi. Ni ma ba na son auren nan kuma ban san hanyar da zan bi na yakice shi ba saboda Baffa. Please ku bani shawara mana. Amma me yasa baka son auren je? Saboda ba na son ta Joseph. Tab, ni fa kana bani mamaki wallahi. To kai wa kake so kuwa a rayuwarka? Ban taɓa ganin kayi budurwa ba tunda nake, shin ba za ka yi aure ba ne ba a rayuwarka ko me? Ka tuna addinin ku fa ya ba ku damar aure har mata huɗu. Kai ko ɗayar ma ka kasa yi. Ba dole Baffa ya zaɓa maka da kansa ba. Kun ga duk wannan cece-kucen bai ma taso ba je. Ka faɗa mana don mu baka shawara. Khalil ya jinjina kansa, to in har shawarar mu kake nema kamar iyayenka biyayya. Tunda dai kai baka da wadda kake so bare ma ka ce saboda soyayyarta ne. Insha Allahu darajar biyayya da za ka yi musu nan gaba sai ka so ta fiye ma da tunanin mai hankali. Kaga saura 4 weeks kawai bikin Joseph, daga nan sai na Yusuf, ni ma Daddy ya sanar min zuwa jibi za a saka ranar aure na. Kai kaɗai ne dama damuwar mu, to Allah ya yi mana. Kawai ka yi haƙuri mu sha biki please, duk da ban san yarinyar ba. Na san Baffa ba zai maka zaɓin banza ba wallahi. Iye angon ba? Har fa ka fara ƙyallin goshi na angwanci. Tahir ya ƙare magana da tsokana, gaba ɗaya suka kwashe da dariya amma banda Khalil wanda ya ja tsaki yana faɗin ɗan iska kawai. Ai kai matsalar ka kenan. Kar ka wani doje wallahi na san kai ma farin ciki kake. Akwai ka da taku akan abu sai ka yi kamar baka damu ba amma ƙasan ranka kana son abin. Azumin da kake yi wani lokacin na me? Na ƙaniyarka ne mara mutunci, tashi ka bar min ofis ɗan iska kawai. Ai wallahi babu inda zan ce sai an kai ƙarshen maganar nan da ni. Dole ne shirin ya zama na musamman. Duk fa ɗaure wannan taka ranar sai ka yi shaku-shaku da babbar riga Alhaji. Dariya suka kwashe da ita su duka har da Khalil. Zan iya cewa yau ne karon farko da na ga ya yi dariya da har haƙoransa suka fito fili. Wallahi yaran nan baka da kirki, cewar ya Khalil yana nuna Tahir. Bayan sun tsagaita da dariyar Khalil ya ce kuɗin abokai ne na gari waɗanda suke taka rawar gani a sashen tarihin gwagwarmayar rayuwar Ibrahim Abdallah. Babu abin da zan ce muku sai dai ne ta mana addu'ar cin ribar abota har aljanna. Amin suka amsa gaba ɗaya. Joseph ya ce an saka rana kenan. Kwanciya Khalil ya jikin kujera muryarsa a sanye ya ce ba su saka ba amma yau Uncle Ma'aruf na can Kano za su tattauna da iyayenta. To Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu kuma. Wallahi har na ƙagara na ga mai sa'ar da ta samu wannan jarumin jarumai, mai kyakkyawar zuciya da riƙon gaskiya, mai martaba ƙasarsa da kare mutuncin al'ummar cikinta, ko da ba su san da shi ba. Wallahi zancenka gaskiya ne Yusuf. Boss na daban ne a cikin mutane, samun irinsa sai dai ƙwaƙƙwaran bincike irin na masu hikima.
Da ana samun ma'aikata jarumai marasa tsoro da kwaɗayin irin ka, da ƙasarmu ba ta lalace haka ba, sai dai kash ruɓaɓɓun da suke sai da mutuncin ƙasar tamu saboda kuɗi sun fi nagartattun masu gaskiya irin ka yawa. Gashi kuma har yanzu al'ummar da ke cikin ƙasar ba su farga saboda ƙabilanci da ɓangaranci da ya yi tasiri a ruhin. Ga saka mana ƙyamatar addinin juna da ake yi, ko da yake ba laifinmu ba ne ba, laifin manyanmu ne. Suna haddasa mana faɗace-faɗacen addini saboda cikar gurɓataccen burinsu a kan siyasa. Mafi yawan faɗan da ake yi a ƙasar nan 'yan siyasa ne ke shirya shi. Amma da tafiya ta fara nisa sai ya zama faɗan ya zama na addini. Wannan wace iriyar masifa ce? Mun ɗauki amanar kanmu mun danƙa ga siyasa wadda dama an kawo mana ita ne don ta wargaza kanmu. Sai ɗan siyasa ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ba ma malamai da pastors. Kaga suna ta ɓaɓatu da cusawa jama'arsu mummunar aƙida a zukata. Amma da tashin hankali zai zo duk kwashe 'ya'yansu da matansu za su yi da kuɗinmu su bar ƙasar. Waɗanda suka kasance malaman ƙwarai a cikinsu sai an dinga bin su ɗai-ɗai ana kashe mana su. Shin jama'ar ba za su farga daga nauyin barcin da ya ɗauke su ba ne ba? Su nutsu wajen gano nagartattu irin su Khalil a ƙasarmu? Duk mutum mai gaskiya ne za ka ga ba shi da fawa ɗin hidimtawa al'ummar ƙasarmu saboda maƙiya masu gurɓatattun halayen da suka raba hanya da halayensu na ƙwarai su ne zagaye da shi. Haka ne Tahir, amma mun gode ma Allah tunda an fara walƙiya mun fara tsinto ƙasurguman munafukai. Kuma tabbas 'yar manuniya za ta ci gaba da nuna mana su insha Allah. Talakawanmu kuma da suka kasa gano gaskiya har yanzu saboda rashin sanin ciwon kai, Allah ya fargar da su kafin lokaci ya ƙure musu. Ya Khalil da bai ce komai ba tun ɗazun ya ce, "Amin Joseph, sai dai a kullum ina tuna muku duk abin da zan yi da taimakon ku ne. Kuma ba zan taɓa amsa sunan wane ba sai da sunan ku a ciki. Wannan zancen naku sai ya tuna min da wani abu mai mahimmanci da yake a raina tuntuni." A tare suka ce, "Wani abu kenan?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.